Sannan za mu zo mu ta gyara kuma. To yanzu misali kujerar da kake akai aka ce ba ruwan zai ce ba ruwan da ita, sai ka sauka ka ko kuma baya. Kankana in wani ya hau kai fa, in kai fa ka faɗi jaraba, ka ɗauki kare over ta ƙarshe, sai ka maimaita aji. Kuma kan ka maimaita aji, mafi yawa yanzu wanda ake wannan jarabawar ba lallai su maimaita shekarun da suka yi a baya ba. Shi kuma su sayar ba irin mu ba ne ba, su sayar ba irin mu ba ne ba. Wani abu ne na Allah na musamman da ya tanada, wani abu ne na Allah, wani sirri ne na Allah maɗaukakin sarki da ya ajiye. To a nan sai mu lura, su sallah ne, su aiki ne a harka, su menene, duk abin da za mu yi wa Allah kar mu haɗa shi da shay'an. Ya ce kawai wannan abu neman mukami ne, san a ce ka iya ne, san a ce kana kusa da sayid ne, san a ce da kai ake magana, ko kuma kai burinka sai ka ga sayid yana faɗin sunanka kana faɗin nasa. Ko baka lura ba, wata rana da wani ya taɓa kira na, oke, wani ne ya je Zari, ashe Salahu ne ma, inda nan batun kekere ne ko bari mu faɗi sunansa, ɗan gidan Malam Yahaya Kunya, ka san shi ma sufin mutum ne ko. To ya dawo daga Zariya yake cewa ya je wasu suna tattauna sun ce wai na je na gana da Sayyid, ya gaya min lokacin da ya waƙa Aladu Wawan Zazzau, sai suka ce wai na zo na ya gana da Sayyid, ya gaya min sirrika, na je na faɗa a waƙa, kuma Sayyid baya son a ringa irin haka, wai na fito nawa Aladu kaca kaca, kuma ba haka ake ba. Shine sai zo yake gaya mun, ya ce malam haka aka ce, ka san shi zubi ne baya ɓoye magana, zuwa zai ya same ka an yi. Sai ce mana an ce kaza, an ce kaza. Na ce haka ne? Ce eh. Na ce a ni tunda nake ban taɓa magana da Sayyid ba. Ya ce ba fa za a yadda ba. Na ce a to ta ne sai an yadda, ko na ce ma ina harka ne dan na je ne magana da Sayyid, ya ce Uzairu, na ce a karmakumullahu. Haka yawa iya ban taɓa magana da Sayyid in ce masa kaza ya ce kaza bai ce ba fa za a yadda ba. Na ce to ai ka yadda, ina gaya ma wannan ne, kuma ba ina harka ne dan in cimma wannan muradin ba. Wai sai na je sai da ya faɗi sunana ya ce Uzairu, na ce akarmakumullahu, ba wannan ne ya kawo harka ba, amma yana da haƙƙi a kaina in taimake shi a abin da yake, kuma wannan muke yi, kuma ba uban da zai hana mu, ba uban da zai hana mu, dan haka Allah ya yi mu. To wannan muradin shine. To Malam Salahu da ya zo na gaya masa, na ce ni ban taɓa zuwa mun yi magana da sai ni da shi, bai taɓa faɗin sunana gabana ni da shi ba, bai taɓa ba. Na san dai na taɓa zuwa wani gari yankin Kwantagora, wani a cikin shugabannin kiristocin nan akwai wani yankin Kwantagora, na ɗan mata sunansa, wani fada ne shi ma. Lokacin da muka tafi Karbala, to da muka je Kwantagora na wani maulidin wahada da aka yi, an haɗa har da su. Da na je ne ya taso sai ya riƙe ni, ya ce Malam Sassaki, irin abin Yesu Almasihu yake yi. Na ce ya aka yi? Ya ce lokacin da kuwa tafi Karbala na je gaban shi na ce ina Uzairu na, ya ce mini Uzairin ka yana Karbala amma zai zo har gida ya same ka. To wannan kalmar ce na san nan ce in sai da ya taɓa faɗa sunana to nan ne. Shi wannan fadan kiristocin ya ce sai da ya ce mini Uzairin ka yana Karbala, in ya dawo kuma zai zo ya same ka har gida, sai ka shi ka zo ka same ni har gida. Kuma ina shiga filin kawai ta so ya riƙe ni ya ce la ilaha illallah, Malam Zakzaky yana irin abin Yesu Almasihu fa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya ce na tambaye shi na Uzairu, na ce kana Karbala, ya ce amma Uzairin ka zai zo ya same ka har gida, sai gashi ka zo ka same ni har gida. Inda ne yake ta mamaki din da zama yana ta girgiza kai na kai, duk wanda ya zo sai ya maimaita masa magana ne, ce wannan Uzairu ne. Ka ji gajiyan da muka yi da Malam Zakzaky abin. To wannan shine kalma. In ya san ni to a suna, amma ba dai wai ni kuma har in bar duniya ba wannan ne budget ɗin da yake gabana ba, jarabawa ce kuma wannan ma. Sai ya san ka, ka san shi, ka rinka karɓar magana direct daga bakin sai Alhaji, aiki ne jajjakur, babban jaraba ce, ka shiga babban aji. Akwai wani ba Allah, ba zan faɗi sunansa ba shi, tunda tawazu ne ya yi ma babba ne, yana nan ya zama yana malami sosai, yana daga cikin masu karatuka a Alwalaya. Lokacin da zai tafi Alwalaya shi ya san mun yi wannan da shi, ya ce mini za a yi min addu'a akan abu biyu. Na ce me? Ya ce a yi min addu'a in na je kan na canza, in na je Iran. Na ce masa duk wanda kaga ya je Iran ya canza, ba canza ya ba, fassara kansa ya dama ana haka yake, ba a canzawa.
Daman a nan ɗin haka yake. Da ya je can ne sai ya fassara kansa. Sai ce kuma mun addu'a kan na zama ko mun karatun da na yi kan na zama na kusa da sai ka ai mun jaraba in zauna kusa da sai, domin zama kusa da bayan Allah yana jawo mutum ta kusa kurai. Shi ya san mun yi wannan magana da shi in yaji. To kaga inda bayan Allah ziki. Zan tafi karatu amma kar Allah ya jarrabe ni tsautsai ya hau kaina dan naje na yi karatu. In zo a ce zan a ban in ta karatu a hannun mu ta mu'amalar mu da almajiran sai su je su jiyo mana. Kuma duk inda ake neman malami yanzu ya kai, ba zan ko faɗa muku sunansa ba. Ba wani raba. Duk inda ake neman malami yanzu ya kai, amma ba zan gaya muku sunansa ba. To haka muka yi da shi lokacin da zai tafi a Iran. Wannan kalma guda biyu haka muka tattauna da shi. Kai ya canza kuma bai so ya zama in ya zo ya nani wa sai a baya buƙatar wannan abin, ya fi son yana daga nesa. Kaga wanda ya san me yake kenan. To wannan da shine a taƙaice. Me ya ja mana wannan magana? Bautar Allah shi shi kadai, ka a haɗa shi da kowa. Harka kake, me kake yi, ita kanta abin da ya shafi shi an cinna iya riddice ta kawo ka, ganin cewa kowa yana yi ne ka a ce kai baka yi ko kaza kaza, duk wannan ba bauta Allah kake ba. Abin da kake yi dan shi shi kake bauta ba Allah ba. Ka gani ko? To yanzu wannan muna iya yada zango ko mu ƙara haƙi ɗaya? Mu ƙara haƙi ɗaya? To yanzu an gama mana da haƙƙin Allah. Ta'rifuni qabla an ta'buduni wa in lam ta'rifuni wa kayfa ta'budun. Wannan na iya dan abin da zan yi ne namu na yan tagajan tagajan. A je a sami manya-manyan malamai su fara ma magana akan haƙƙin Allah, akan abin da ya shafi ikhlasi. Zaka ji bayani me ya ce wa amma ya ce athani ad-darasu Thani kenan, darasi na biyu. Shi ce wa amma haqqu nafsika alaika, amma haƙƙin kanka a kanka. Kanka ɗin nan da nace maka baka ganin kanka, bana ganin kaina. Allah ya gwada mana kudura da irada irin tasa a ƙashin kanka, kai kanka da yake baka iya ganin kanka. Kai kanka da yake baka iya ganin kanka, wani bai ganin ka. Nan duk cikin mu ba wani wanda yake iya ganin wani, kuma duk gamu sai dai alama. Yayi wannan jikin ya saka ka a ciki, wanda kuma ɗazuman ji a wancan sura ita ma sai ta mana daidai. Wayannan gaɓoɓin da aka nari kamar da nace ba su da bambanci jiki da aka yi mana da riga. Ko mutum gobe kiyama za a yi shari'a da shi da hannunsa, da ƙawahunsa, da cikinsa, da idansa, da wane ne duk da aka yi don alama aka yi. Shi ne yanzu ma da su ne ake alama a gane kana nan, ya ce hannuna, ƙafata, cikina, bakina, idona, wanda bai bambanci da kace ɗana, matata, gidana, rigata, kaza kaza. Yanda waɗannan part part ɗin suke da haƙƙi a kanka, da gidanka, da matarka, da 'ya'yanka, da 'yan uwanka, da babanka, da babanka, haka hannunka da ƙafarka da waye da waye naka suke da haƙƙi a kanka. Kanka nan da ba a ganin ka, wanda an ba mu misali cewa idan mutuwa ta zo ta ɗauki mutum za ta bar mana wannan ne, wanda wannan ɗin shi gudumin jikin, shi kuma gudumin jiki da ruhi bai da bambanci da rigan nan da jikin nan. Har na kawo misali na ce abin Allah ya kiyaye, kamar wannan babbar rigar da nake ɗauke da ita yanzu ta kama da wuta, da na zare ta daga jikina na jefa da ita gefe, mun rabu da wuta ko ba mu rabu ba? Mun rabu da wuta. Amma in na cire rigar na danan gefe tana ci da wuta, na ce jikina ku kashe mu, ya za ku ɗauke ni? Eh, kaga za a ce to ne ba an cire rigar ba, ya ce to kuma ya ce wai shine yake jin wuta, ya ta ihu. Kaga za a ɗauki mutum sama sama ko? To wannan gudumin jikin da kai da kake a ciki da baka ganin ka, in aka zare ka daga ciki, to bai da bambanci da an zare wannan rigar daga jikinka tana cin wuta a gefe, wannan gudumin jikin an zare mutum daga ciki bai da bambanci da riga. Kana gefe kana kallon sa yana cin wutar, kana gefe kana kallon sa, amma kuma duk da hakan zaka iya ganin wannan din, kuma kai din dai ba hakan ka ba. Duk da hakan kai din dai kuma ba hakan ka ba, amma ga gudumin jikin ashe ba shine ni din ba. Kai din ga kashan gefe kana ganin jikin kuma yana cin wuta. To wannan nafsuka din, ita kai din, to akwai haƙƙin a kanka, kamar yadda kuma za a kawo mana haƙƙin hannu da ƙafa da waye. To nafsuka din kai a ƙashin kanka, kai za a fara magana. An magana Allah, to yanzu ga maganar nafsuka nan mai wahalar gani. Kamar yadda nake cewa masu musun cewa Ba za su bi annabawa ba ko ba su ba imma ba sai in sun ga Allah, ba su bauta ubangijin da ba su gani ba. An da ke cewa to ai su ma ba ga su ba ko saboda ba sa ganin kansu sun karyata mana cewa ba su. Amma me zai tabbatar mana mutum bai nan? Kai ne mun san ka lafiya lau, wana sunan ka kaza kaza, muna karatu da kai a makaranta ana waye, kamar yanzu ina kawai muna karatu muka ji ka tsan da ihu ka danna ashar, ai ka za a yi bala'i yau. Kaga baki muka yi ba shi ba ne ko? Yanzu wani ne ya zo ya ari gudumin jikin, ya ba da ƙofa yanda ya kamata mu zama ba ƙofa ko? To shi wannan ya ba da ƙofa, wannan nafsu ɗin nasa ya mai da ita har jinni ya rena shi, ya kwaci ya ari jikin. Su haka aka yi su ba su da jiki. Kai da kake da jiki in baka gina nafsu ɗinka ba, to irinsu ne aljani sai ya zo ya ari jikin, shi ya shiga ciki ya yi abubuwa, sai a ɗauka kuma kai ne kake yi. To amma idan daman can mun san ka, kai ga ɗabi'unka ga yadda kake, lokaci guda sai muga ka yi wani abu ka hargitse, ko kana gefe a zaune kayo kana buge-buge, to mun san an yi baƙi. Ilimin ko an zo aka gama komai, in kamar misali za ga yana ya fi faruwa ga mata ko kamar yadda nake cewa su kuma saboda daura shahariya ita ce take jaza musu wannan, wa'inda ba su samu tarbiyya ta gidan iyalan annabi ba. Domin mace in dai sista ta bi tarbiyyar gidan annabi, ita ma daura shahariya ba ta yanke ta ga tsarki, tana nan a tsarkake in dai za ta ɗauki matakan da aka sa. Malaman fiƙihu na shi'a duk an zubo cewa idan mace tana haila duk lokacin sallah za ta yi alwala, kuma wannan alwala ba ta warewa har lokacin wata sabuwar sallah. Idan ta yi alwala sai ta zauna a madadin sallah ta yi ta zikiri, salatin annabi ne da sauransu daidai lokacin da take sallah. In ta kammala kuma tana nan cikin alwala da tsarkinta, balle shaidan ya iya zuwa ya kutsa ya shiga jikinta. Buraza ya shiga a fara hararansa ana cewa kamar ta na daɗe ina cewa kamar takardata da yake baka da zuciya, kai ba ɗan halal ba ne, ka ƙi gaban takardata ko ba ita bace, baƙi ne. Sai a yi ta haƙuri. Wannan gab ɗin suke samu su shiga, ko in ma su tsagwaran su su yi amfani da gudumin jikin. Idan kuma ta saba mai yawan salatin annabi ce, ƙila ya zo a ɗan gauraya rabi da rabi, sabis ɗinta ya ɗauke wa ya dawo haka, wani lokacin ita ce, wani lokacin ba ita ba, sai su ta baka haƙuri su ce wallahi abin da muke ban sani ba, kuma da gaske ne. Wannan nafsu ɗin idan ta samu rauni, to nan ne shi iblis ya samu ya wasa. Har ta maza ma ai yana yi amfani da wannan daman na jikin mutum haka. Misali ai mun ga yana aljani yana shiga gudumin jikin maciji ko gudumin jikin wani abu haka, ko ya shiga bishiya, duk inda ya gana ma zai iya ketsawa ya shiga ya zauna ya amfani da wannan abun. In na maciji ne, in na kura ne, in kare ne, zaka kare in akwai wani level da zai kai, ko kura a ce mai kan rangwangon, sai su taru akan da wajen su miliyan akan kura ƙwaya ɗaya. Shi yasa ya ga ɗaya mutum zai ruga sai ya ga rami ko kana ba, to ta riƙa ne kaga ta yi baƙi a kanta. Yanzu duk da su ake ta'ammuli ake irin wa'annan abubuwan da yake faruwa. To nafsu kenan na jikinka. Idan ya zamo mutum yana da ƙarancin mujahada tsakaninsa da Allah, to nan ne irin wa'annan abubuwan suke tasirantuwa a kansa. In ka ji mutum yana ta ƙanƙaran jinni sun dame shi ko wane ne ko an dame shi da jifa, to gaskiyar magana shi ya fara jefe kansa. Kai ne ka fara jefe kanka. Sakaci kake da nau'in abubuwa da daman gaske, kuma musamman jona alaƙarka da Allah na iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ɗin nan. Kaga wannan ɗamfarar da Allah ta har abada ita ce fa babban hirzin mu. Mu ɗamfara kai muke bautawa, a wajenka muke neman tallabi. To kana zama gagara tsokana ko gagara ketawa, ba ga aljani ba abun manza, har ga su kansu abokan rayuwar kaɗin masu ci ko a turo aljanin ko a yi wani abu da shi haka. Misali wannan na kawo mana ne misalai don mu gane. An lura? To nafsu kenan da na ce ba a ganin ka, ba ka ganin kanka kanka sai dai da alama. To wannan alama ita za ta kaddara mana kana nan, ko kuma in ga mutum sharab jikin ya faɗi, wane wane shuru, wane wane shuru, ya tafi, shikenan. Yanzu an ɗauke an bar gudumin an tafi da shi. Wannan jikin sai ku ɗauka ku je ku yi gyara. Yanzu kuma mai jikin shi zai fassara shi wancan nafsu ɗin da ya zauna a wannan jikin. Shin wannan nafsu ɗin ta yi abin ƙwarai? In abin ƙwarai ta sai ya tasiri a jikin. Jikin ba abin da zai ya ta haske saboda mutum nafsu ce mai kyau ta zauna a ciki. Me yasa nafsu ɗin shahidai jikin shahidai ya In mutum ya shahada sai ga a jikin ne fa an zare, amma sai ga ya saba mai murmushi ne shi, sai ga yana murmushi. Kaga amma mutum mai cin magani tun da yake dama a duniya shi bai da annuri a zuciyarsa, kullum ka haɗu da kamar ka zazzagan masa iyaye murtuk ya sha magani, zai in ya mutu zai iya dariya cap. Ba wace ma sana cewa sabo sabo da yi gawa da gatsi ne ko yawwa, kaga sabo da yi ne yake sawa. To idan rayuwa ta albarka ce a nan aka yi, mutum ko ya mutu haka wannan albarkar za a gani da annashuwa da nishaɗi tattare da shi. To waye kamata ya fi mumini nishaɗi da annashuwa da kyan fuska ka kullum in an haɗu da kai mutum ya kalle ka ya ji daɗi. Kwanaki an mana misalin Annabi Isa, an ce mana shi sabihul wajhi ne. Ko ba wace akwai shirin da ake cewa asuba da Garko, tashi ku tafi da shi gida, kai gida yake so ko ka gani asuba ta gari. To an ce Annabi Isa sabihul wajhi ne, to kai ma ka zama sabihul wajhi. In mumin ne ganka, har wanda bai har dabba in ta ga sabihul wajhi tana gane, tana gane mugu kuma, ka gani ko. To irin wannan ya kamata a ce a mun kiyaye wannan. Shi ma dai a taƙaice bar mu wuce. Yace to fa an tastawfiha fi da'atillahi, ita nafsuka fa an tastawfiha fi da'atillahi, kai istifa'inta a wajen bin Allah. Istifa'i na nafsu a wajen bin Allah shine kamar yanzu mu kawo kwano da ruwa bai cika ba ko, to istifa'in nafsu wajen bin Allah kamar kwano ka cika shi da ruwa har sama, yanda an ƙara sai dai ya malalo. Kaga yanzu akwai space kenan wanda Iblis zai zo shiga. To haka ake so kai istifa'in nafsu ɗinka ta zama Allah ne gaba ɗaya, ba wani abu. In ku ka zuba ruwa a kwano bai cika ba, in aka ƙaro wani abu ba ruwa ba aka ƙara a ciki, kaga sai ya zama ruwa ya zama mudafu ko sai ya zama ya zama mudafi. To kai ma nafs ɗinka in ya zama baka cika ta da Allah ba, to wani abun zai shiga ciki. Ko me wannan abun? Shedan ne, aljani ne, menene, abokin gaba, ko Buhari ma sai shiga ciki. Ga Allah ga Buhari, kaga ƙarshen mushriki kenan ko. Mutum ya da ce masa ka ce Allah ya zaɓi na a shi dai kawai dai. To haka ake so. To kai nafsu ɗinka kai istifa'in ta kawai farfajiyar ka gaba ɗaya ta Allah Maɗaukakin sarki ce azza wa jalla mai girma da buwaya. Ka gani ko? Kaman da ba to shike yawa. To addi tasirin jiki a jikin ruhi a jiki, da kuma tasirin jiki da abin da jiki yake amfani da shi. Kwanaki na taɓa mana misalin wani kuturu a nan garin da aka yi. In wasu cikin mu ban san shi ba, san mai yawo yana salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Haka bara kuturin take. Aka ce ya rasu ya bar jakinsa, jakin da ya rasu sai ya zama ya kirbiya da aka yadda shi. A gan shi yana nan dimin da'imin har abada a haka yake. Har a gane aka ce a wannan jakin kuturin nan ne. Kun gani gashi aka zo aka kiyo ana ta kallo jakin kuturu mai salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Barasa kenan a Kano. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Tun kafin a san salatin gidan Annabi wannan kuturin yake wannan barar a Kano. Ya rasu, jakin ma da ake zagaya da shi a garin Kano ana wannan salatin na Annabi, jakin bai riɓe ba. Sai aka zo aka ɗauka aka je aka yi masa jana'iza aka rufe shi. To kaga tasirin ba ma ruhi ga jiki ba, a'a, abin da ruhi yake yayi tasiri har ga jaki. Yanda tasirin ruhi ya tasiri har ga kare na Ashabul Kahfi. To haka haka kuma ka gani ko? To irin wa'annan abubuwan yana da fa'idan gaske ga ruhi, mu kiyaye. Fatu addi ila lisanika kuma haqqahu. Sannan in ka bai ita nafs ɗinka, sai ka ba harshenka shi ma haƙƙinsa. Wa ila sam'ika haqqahu, ka bayar da haƙƙi zuwa ga jinka. Wa ila basarika haqqahu, shi ma jin ganinka ka bashi haƙƙinsa. Wa ila yadika, hannunka shi ma ka bashi haƙƙaha, haƙƙinta. Wa ila rijlika, ƙawahunka su ma ka ba su haƙƙaha, ka ba su haƙƙi. Me yasa rijlika ba a ce haqqahu ma ba? Gaira aƙilci aka ce haqqaha, dama da hagun ɗin aka ce rijlika haqqaha, ƙafahunka ka ba su haƙƙinta ita ma. Wa ila batsanika haqqahu, ka gani?
Cikinka shi ma ka bashi haƙƙinsa. Ka gani ko? Wa ila farjika, farjinka, an san an gane me ake nufi da farji ko? Yawwa. Haqqahu, shi ma ka bashi haƙƙinsa. Wa tasta'inu billah ala zalika, ka nemi taimakon Allah akan haka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ba haka aka ce mana ba? To kaji fa ta fito mana a nan. Wa tasta'inu billahi ala zalika, ka nemi taimakon Allah akan haka. Idan baka zama haka ba, wa'annan duka da ne masa haƙƙinsu. Mun ji ɗazu an ce wa'anda hannayensu da ƙafafunsu da jiluduhum za su yi shaida a kansu. Har na ce gobe in mun zo karatu za mu ji su kuma me za su ce da su. To kaga yanzu ashe karatun mu shi ma ya ɗauko mana a gaba gaba ko? Yanda sura take tafe da mu, haka shi ma wannan karatun ya ɗauko mana. Kaga karatun gobe zai daidai da wannan abun da za mu yi na Qur'ani. Ka gani ko? To insha Allah wannan kenan a taƙaice. Allah ta'ala ya ba mu albarka masu albarka. Idan ruhi ya yi albarka, jiki ya yi albarka, mazowa jiki sun yi albarka. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki Sayyid. Na san abin da muka kawo a baya kila ya zama ba zai wa wani daɗi ba, amma ni ban san wanda ba zai masa daɗi ba, ko ba sai in wanda bai daɗe ba. Wanda bai daɗe ba yaro kenan ko? Yau wanda bai daɗe ba shine abin da ba zai masa daɗi ba. Yau to shi kuma wannan ƙuruciya ce, nan gaba zai gane abin da ake nufi. Amma dai lalle duk wanda ya daɗe ya san cewa ai sai ya fi ƙarfin mu, duniya ma ya fi ƙarfinta. Duk da shi su suna ƙasƙantar da kansu ko, amma mu a wajen mu haka yake, ƙasƙantacce ne shi a wajen mu. Ta kare na sai masu ƙala zaratin, ai ka gama faɗuwa. Wannan shi irin nasa ne, ɗabi'u ne kuma na kakanninsa. Dubi Imam Ali in yana munajati ga Allah, sai ka ɗauka duk duniya ba wanda ya kai shi sabo. Duk duniya in yana munajati. Dubi Imam Zainul Abidina, in ka ɗauko munajatinsa in kana bi zaka sha mamaki. An lura? To wannan shine abin da zai zamo mana na ƙarshe a wannan al'amari. An lura? Yawwa, to insha Allah za mu yada zango a nan sai Allah ya kai mu gobe. An lura ko? Yawwa, to komai namu in za mu yi wa Allah. Shine yau aka yi mana magana. Alhamdulillah, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Akwai wata magana ta Imam Zainul Abidin, amma gobe na dan kara mana da ita, gaddaci mana cikin karatun da to insha Allah. Allah ya saka da alheri.